Wa ke kwankwasa ƙofar nan kuma da daddaren nan?
Bari in diba in gani, watakila yaran makwabta ne. Ana zuwa.
Kina motsawa sai na tashi kanki.
Kai, mijin kana nan?
Eh, yana nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ku yi mini rai.
Ina kuɗi?
Don Allah ku yi mini rai, wallahi bani da kuɗi.
Baka da kuɗi, lallai zaka ci buro ba naka.
Kai Alhaji, kada ka rena mana da wayo fa. Kafin mu zo gidan nan sai da muka san komai. Ina miliyan 20 inda ka shigo da su?
Ni fa ban zo da komai gidan nan ba, wallahi ko sisi bani da.
Kana ƙara magana sai na tara kanka.
Kai kai, har yanzu ba ku kare da matsalarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Abbas. Alhaji Abbas. Kai kai, ku fita ku jira ni a waje.
Don Allah ka tausaya min, kada ka kashe ni.
Alhaji, ka manta ni ne? Ni ne wanda ka taɓa wa wani taimako a wani kes nawa, ana batun aje da ni gidan yari, har ka mun tsaya wannan kes wanda aka so na yi shekaru a gidan yari. Yanzu Alhaji, ka gane ni?
Eh, na gane ka. Kai ne Daɗi Hikima?
Eh Alhaji, gaskiya an turo ni ne domin na kashe ka. Wannan kwangilar mai gidana aka ba ita, shi kuma mai gidana sai ya aiko ni. Alhaji, ba zan kashe ka ba dalilin taimakon nan da ka mun, kuma zan yi iya bakin ƙoƙari na domin in ga na baka kariya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode ma, Allah na gode ma. Allah ya ma albarka, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Halo, an kashe shi. Eh mai gida, an kashe shi. Amma ba a yi nasarar kama ko sisi a hannunsa ba. Ya ce mana baya da ko sisi, shi yasa muka buɗa masa wuta. Ya kuka bari hakan ta faru? Mai gida, an kasa tayi ne, shi yasa muka buɗa masa wuta. Abale, ina buƙatar ka, ka zo gidan gona ta yanzu yanzun nan. Alhaji Abbas, ka zama cikin shiri, don wannan da ya saka ni ba ƙaramin ƙwaro ba ne. Kada ku bari kowa ya matso wurin gidan nan.
To yayi oga.
Mai gida, ga kaina a ƙasa, na san na yi kuskure amma afuwan. Abale, jikina yana bani baka kashe gayen nan ba, kuma idan hakan ta faru lallai zaka ji babu daɗi. Oga, da gaske nake, na kashe shi. To ya zaka kashe shi kuma baka karɓo min kuɗin da nake biyarsa ba? Har yanzu fa ni ban yadda ka kashe shi ba. Gaje zan yi nawa bincike.
Masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, ku biyo mu a zango na uku domin samun ci gaban wannan shirin. Ku ɗan nishaɗantu da wannan. ‘Yan mata, barka da wannan lokacin.
Barka dai.
‘Yan mata, na ganki kuma ina so. Ya za a yi yanzu?
Ai kawai zuwa za mu yi wancan restaurant ɗin, wato wajen sayar da abinci, don mu yi magana yadda zan fahimce ka sosai.
Wane kalan abinci ne za a kawo muku?
Yawwa, a kawo min farfesu da juice, wato ruwan lemu.
To ni ma a kawo min irin nata.
Kaga mun yi ankon farfesu ko? Darling, to ka sha juice ɗin mana, ko ba ka son irin sani a canzo maka?
Ina so mana, amma dai ke ki ɗauka har da nawa duk ki haɗe ki shanye.
To don me?
Don ni ina son in sha, amma fitsari ne ya matse ni kamar zai fasa marata ya fito da ƙarfin tsiya.
Haba ya darling, don haka ne to ka je waje mana ka yi fitsarin ka zo ka sha, don ya zama muna sha a tare irin na masoya.
Ke, ki biya mu kuɗin abincinmu.
Darling ɗina ne zai biya, kuma gashi tun ɗazu nake jiran sa bai dawo ba.
Ai sai ke biya mu kuɗin abincinmu na ₦10,000 da kuka yi oda da ke da saurayinki.
Wallahi ban san shi fa fa.
Babu ruwanmu da kukan da zaki yi, sai ke biya mu kuɗinmu. Wallahi ba za mu bari ki bar wajen nan ba sai mun karɓi wani abu. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo muna saƙonninku ta message. Mun gode.